Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake saduwa da ku a wani sabon bidiyon namu. A bidiyonmu na yau mun zo muku da wani albishir, gwaggwaɓan albishir. Wato wannan kamfani da kuke gani mai suna a sama, JA Lifestyles. Na san da yawa sun san wannan kamfani. To wannan kamfani dai kamfani ne da yake a Ingila, sannan kuma wannan kamfani aikin da ake yi mai, wato za ka yi rijista da su, za su baka tallallika, idan kai wannan tallan za su dinga biyan ka. Kamar yadda kuka sani dai, kamfanonuwa manya-manya suna ba da talla ga Google. To irin waɗannan kamfanonuwa su kuma idan kamfanonuwa sun ba Google talla, su kuma za su karɓi tallan daga gurin Google, za su yaɗa tallan. Kai kuma idan user ɗinsu, wato ka yi rijista da wannan kamfani, za su ringa baka tallan, kai kuma kana kalla, irin na bidiyo ɗin nan da ake, kamar yadda kuka sani, irin na YouTube da ake yi da su na Google AdMob. In kana yawan kallon abu ko application, za ka rinƙa ganin tallace-tallace yana shigowa. To irin wannan tallace-tallacen ne da suke shigowa ake sawa kamfanonuwa suke biya sabida a yi musu talla. To irin wannan kamfanin su kuma suna karɓar wannan tallan sabida in suna da jama'a za su yaɗa wannan tallan, sabida su kuma sauran kamfanonuwa a haka suke samun kwastoma su je su siya abinsu ko kuma su samu su yi services ɗinsu. To kamar yadda kuka sani dai, ko in ce wasu suka sani, wannan kamfani lokacin da aka wannan ɗinsa sun ce ba za su fara aiki ba har sai sun samu mutum miliyan 3. To a haka da haka dai ana rijista, ana rijista, kuma lokacin da ake rijista farko sai mutum ya sa 5,000, 5,000 da wani abu ma, wani ma har wajen 6,000, sannan za ka yi, in ka yi rijista sannan za ka yi verification da su wannan kamfani. To yanzu damar da nake gaya muku ta samu. Akwai wani kamfani da suka rijista da shi, wato IHA. Shi wannan kamfani shine wanda zai ringa ba su tallallukan direct. To su wannan kamfani sun ce suna so a fara aiki ba tare da ɓata lokaci ba. To kuma har yanzu mutum miliyan 3 nan ba su ƙarasa ba. To shi wannan kamfani ya ba da damar cewar ya ba da dama daga yanzu zuwa kwana 4, wato zuwa nan da kwana 4 insha Allahu duk wanda ya rijista ba sai ya sa wannan 5,000 ɗin ba. Mutum zai yi rijista kyauta kuma zai shiga wannan tsari, sannan kuma zai samu dama ya yi rijista da su wannan IHA ɗin. To a rugurguje dai gashi nan kamar yadda kuke gani, wannan shine dashboard ɗina. Idan kuka kula ga su nan, ga wani guri nan inda aka rubuta current potential, ga wani nan FS, wato future share, ga wani current estimated nan, so ga total commission nan. So waɗannan dai su ne abin da nake da su a yanzu a wannan kamfani. Kuma su wannan kamfani suna payment ɗinsu ne da euro. So bari na nuna muku abubuwan da suke a cikin wannan kamfani. Ga commission nan, wato wannan kamfani an daɗe ana ta so a fara withdraw. Wannan kamfani sun fara withdraw ba da daɗewa ba, wanda suka ce idan mutum yana da commission ɗinsa ya kai euro 100 zai iya withdraw ɗinsa. So idan mutum yana so ya karanta bayanai a kai, wato gashi nan inda zaka shiga read more ɗin nan, zaka ga bayanai akan yadda za ka yi withdraw na commission ɗinka. Sannan ga wani wannan nan na ƙasa, wannan iya ɗin. So wannan shine kamfanin da idan ka yi rijista a wannan shi JA Lifestyle, ka yi verification, ba sai ka sa kuɗi ba, yanzu za ka iya rijista a wannan IHA ɗin. Da sai ka yi registration sannan ka sa kuɗi ka yi verification sannan za ka samu dama ka yi rijista a wannan IHA ɗin. To yanzu in dai mutum ya rijista zai samu dama ya rijista da wannan IHA ɗin ba tare da ɓata lokaci ba, kuma da mutane sun cika za a fara program. A ƙasa kuma ga wani guri nan da aka rubuta 3 million countdown. To wannan shine mutanen da kamfani suke so sai sun cika sannan za a fara program. To kamar yadda kuke gani gashi nan yanzu, gashi nan verification left, gashi nan saura mutum 80,297. To waɗannan su ne mutanen da ake so su ƙarasa sannan a fara wannan aiki a wannan kamfani. Shi wannan IHA ɗin idan ka shiga ka yi rijista da shi, a nan ne za ka zaɓi kamfanonuwan da kake so ka tallata, ko in ce abubuwan da product da services da kake so a rinƙa baka talla a kansu. So a ƙasa kuma ga wani guri nan da aka rubuta join challenge, gashi nan JA Lifestyle Project, Ga su nan dai, abubuwa ne da yawa wanda idan mutum ya rijista duk zai iya shiga a hankali a hankali ya karanta. Idan kana neman wani ƙarin bayani, za ka iya shiga Google kai searching na wannan kamfani ka ga bayanansu. Idan kuma wani abu kake buƙata, za ka iya min magana ta comment. In Allah ya yarda, idan akwai wani abu da mutum bai gane ba, duk zai iya yi min magana ko ta comment ko yi min magana a WhatsApp, sai in guiding ɗin mutum akan abin da bai gane ba. Sannan kuma shi wannan rijista da mutum zai yi, insha Allahu za mu ajiye muku link da mutum zai shiga ya rijista shaf shaf ba tare da ɓata lokaci ba a comment. Sannan kuma za mu ajiye a description na wannan bidiyon. Sannan kuma idan akwai abin da mutum bai gane ba ko kuma mutum bai san yadda zai ya ɗau wannan link ɗin ba, zai iya min magana ta WhatsApp. Zan sa namba, in ya so sai na yi wa mutum bayani ko kuma na yi guiding ɗin mutum yadda zai yi rijista a wannan kamfani. Insha Allahu ana sa rai nan ba da daɗewa ban aka fara aiki a wannan kamfanin, mutane za su ji daɗi sosai insha Allahu. Sabida wannan kamfani mutane har akwai waɗanda suka tashi suka je suka tabbatar da ingancinsa, suka je suka yi magana da masu kamfanin. In Allah ya yarda za a dace sosai. So wannan dai shine a taƙaice muka yi muku wannan bidiyo, saboda abu ne mai muhimmanci. Idan Allah ya yi da rabon mutum, zai shiga ya yi rijista da wannan kamfani, a gudu tare a tsira tare. So idan mutum sabo ne a wannan channel tamu mai albarka, ya daure ya mana comment, sannan ya mana subscribing idan bidiyon nan ya birge ka, kuma kai mana liking, ka tura wa 'yan uwa saboda su ma su gani su amfana. Wannan rijista za a yi ta ne a cikin nan da kwana 4 insha Allahu. To ga masu rabo, waɗanda Allah ya da rabonsu, za mu iya shiga ciki gaba ɗaya, mu shiga cikin wannan tsari na JA Lifestyle. Idan mutum yana neman wani ƙarin bayani, suna yin program na wannan shiri na wannan kamfani a gidan rediyo na Garanti da ke Kano ƙarfe 5 na duk ranar Laraba. Mutum zai iya ji a rediyo ya ji bayanai. Idan yana da tambaya ma zai iya buga musu waya ya musu tambaya akan wannan tsari na JA Lifestyle. Mun gode.